من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 20 ga watan 7, watan Rajab, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 9 ga watan 1, miladiya ta aiwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, kwata jihar Nasarawa, wanda mun saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi, a duk rana irin ta yau. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba makarantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen babin da malai mana, babin da malai karantar da mu hani game da cutar da musulmi, wanda shine babi na 268. Insha Allah yau za mu tashi babi na 269. Malai ce: babun nahyu an tabagudi wa taqati wa tadabbur. Babin da Malam Imamun Nawawi zai karantar da mu hani da addinin Musulunci ya hani game da ƙiyayya ma 'yan uwanka musulmi. A matsayinka na musulmi, ba a son ka ringa ƙin 'yan uwanka musulmi. Sannan wata da kuma yanke alaƙa tsakaninka da 'yan uwanka musulmai. Wata dabbur, da kuma juya baya ga barin kula damuwan 'yan uwanka musulmi. In wani damuwa ya samu ɗan uwanka musulmi, ka ji kaman kai ya samu. In kana da halin da zaka taimake shi, ka taimake shi. In baka da halin da zaka taimake shi, ta dukiya ne ko ta ƙarfi ne, ka yi masa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: unsur ahaka zaliman aw mazluman. Ka taimake ɗan uwanka idan an zalunce shi ko in shi azzalimi ne. Sai sahabbai suka tambaye manzo Allah: yaya za mu taimake shi in shi azzalimi ne, in shi ne mai zalunci? Sai manzo Allah ce: ku hana shi yin zaluncin. Kuma hanawa ya jibinci kai masa wa'azi, ya jibinci ka sa ƙarfi ka hana shi a lokacin da yake zaluncin, ya ƙunshi ka yi masa alkhairi ya bar zaluncin, wanda kuma da dama ya yi mana ƙaranci a cikin al'umman musulmi. Malam Imamun Nawawi ya ce ashar Qala an-Nawawi rahimahullah, Malam Salihu Usaimin ya ce Imamun Nawawi, Allah shi masa rahama, ya faɗi fi kitabi, a cikin littafin Riyadus Salihin, babu nahyu an tabaggudi wa taqattu'i wa tadabburi. Hanin da malam yayi ko da addinin musulunci ya game da kiyayya tsakanin musulmi, da yanke alaka tsakanin musulmi, da kau da kai tsakanin musulmai, juya baya ma ɗan uwanka musulmi ka da ba kai ba shi, ba ruwanka da shi. Malam ce at-tabaggud, me ake nufi da at-tabaggud? Malam ce bil qulub, shine ka ji kana kinsa a cikin zuciyanka. Wa taqaddi bil af'al, sannan ka yanke masa da ayyukanka, wal aqwal, da maganganunka aidan har yau. Malam ce wa tadabbur, me ake nufi at-tadabbur? Bil af'al, da ayyuka aidan har yau. Amma tabaggul bil qulub, Malam ce amma ki a zuciya, fa an yafqudul insanu akahu mu'min, shine mutum ya ki dan uwansa mumini. Wa hadha a'ani bugudul mu'mini haramun. Malaci abinda ake nufi ka ki dan uwanka mumini haramun ne a karantarwar addinin musulunci. Dan uwanka mai imani ka ji baka son sa, haramun ne a musulunci. Dan uwanka mumini dole ka ji kana son sa. In yana aikata wani laifi ne kuma, to yanzu ka ƙi shi don wannan laifin, ba wai ka ƙi shi a karan kansa ba. A lokacin da yake aikata laifin za ka ƙi shi, a lokacin da ba aikata laifin to yanzu da ka ga gaba ɗaya kana son sa. Sannan kuma ko da yana aikata laifin, yanzu a zuciyanka za ka ji ɗan uwanka ne musulmi, da ka so shi. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Mala ya ce li ayyi shay'in tabghudu, dan me yasa kake kin shi a matsayinsa na mai imani, bayan manzo Allah ya ce mumini da ɗan uwansa mumini kamar wani gini ne, shashi yana ƙarfafa shashi. A wani hadisin kuma da yawa manzo Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, mai imani ɗan uwan mai imani ne, la yazlimu, ba zai zalunce shi ba, wala yabghudu, ba zai ƙi shi ba, wala yahzulu, ba zai tabar da shi ba, wala yaslimu, ba zai miƙa shi kuma a cutar da shi ba. Wannan ba shine mai imani na gaskiya. Amma daga lokacin da wani abu ya samu wani musulmi, don ƙungiyan ku ba ɗaya ba, ka gwada kai ko oho, a ko da ƙungiya bai haɗa ku ba, musulunci ya haɗa ku. A ko ina yake, in dai musulmi ne, ka ji wani damuwa ya same shi, to a matsayinka dai mai imani ka ji kaman kai ne wannan damuwan ya same shi. Duk wanda bai damu da al'amarin ‘yan uwansa musulmi ba, in ji manzon Allah, bai ce ba cikin musulman. Mala ce kar ya kula abgadahu li'annahu ya asilla azza wa jal. Ce da ka iya samun mutum ya ƙi mutum don yana saba ma Allah. Wa iza asallaha la yabiduhu bugudan mutlaqan allazi abguduhu bugudan mutlaqan ala kulli halin huwa kafir. A inda musulmi ne sai ka ƙi shi saboda wani sabon Allah da yake, to ba za ka ƙi shi gaba ɗayansa ba. A'a, saboda sabon Allah da yake aikatawa da ka ƙi shi. Amma so da kake masa na ɗan uwanka mai imani, wannan da ka ci kana son sa, wannan shine musulunci na gaskiya. Kuma turawa sai suka mana wani hikima, sai aka kakkasa kawo kanmu. Sai a ce ga ƙungiyar yare kaza, ga ƙungiyar yare kaza. In mutum ba yaren ba ne, to wancan yare ɗin babu ruwan shi. In bahaushe ne ya ji cewa in abu ba wai bahaushe ya samu ba ruwan shi. In ba fulatani ne ya ji in ba fulatani ba ne abin ya same shi ba ruwan shi. Wannan duk ƙabilanci ne, ba daga cikin musulunci. In dai mutum mai imani ne, kowane yare yake, ka ji ɗan uwanka ne mai imani. In abu ya same shi, ka ji kaman kai ya sama. Saboda abu ɗaya ya haɗa mu a majalisin manzon Allah, ba Laraba ba ne zalla. Akwai Salman al-Farisi, akwai Sayyidina Abubakar Balarabe, akwai Salman al-Farisi wanda yake ɓangaren ta wajen ka ɗauka Iraki ko Iran.
Akwai Bilal wanda yake nan Habasha, baƙin fata, amma duk mai haɗa su abu ɗaya, musulunci. Yasa manzo Allah ce la fadla li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittuqa. Ba bambanci tsakanin baƙin fata da farin fata sai tsoron Allah. Sai tsoron Allah. Yanzu a matsayinka na Bahaushe mai imani ko Bafulatani mai imani ko wani yare mai imani, ka fi Abu Jahal. Amma ga Abu Jahal Balarabe ne Baƙureshe, me za ka fi shi? Musulunci. To wannan musulunci shine ya haɗa mu. A matsayinka na musulmi, in ka ga wani abu ya samu musulmi, kai iya bakin ƙoƙarinka na wajen ka taimaka mushi, da dukiya ne, da shawari ne, da hikima ne, da iliminka ne, da duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore maka. In ka ji wani abu na bakin ciki ya same shi, ka ji kaman kai ya samu, da ka je ka masa jaji. In kana da halin da zaka cire shi daga cikin wannan bakin cikin, da ka ji da ka iya cire shi. A wani hadisin manzo Allah ya ce duk wanda ya tufatar da wani musulmi alhali ya gan shi yana cikin tsiraici, Allah zai tufatar da shi ga tufafin aljanna. Duk wanda ya ciyar da wani don ya ga yana cikin yunwa, Allah ya ciyar da shi daga abincin gidan aljanna. Mu duba mu ga irin wannan garabasa, amma mun yi sakaci. Irin wannan garabasa mun yi sakaci. Ko da loma ɗaya ne ka ɗauka ka ba mutum yana buƙata, in ka yi don Allah, Allah zai baka abincin aljanna. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wanda za ka ƙi shi a kowane hali, kafiri. Saboda me yasa? Bai sami imani ba. Ba kuma wai ana ce ka je ka cutar da shi ba ne. A'a, musulunci bai karantar da ka cutar da wanda ma baya addinin ka ba. Ko dabba ne ma musulunci ya halatta, dabban da aka halatta a yanka shi ma, manzo Allah ya ce in da ku yanka shi, ku wasa wukan dan ku wutar da dabba. Wanda ma fa an halatta a yanka shi kenan a ci, amma ba a son ka yi amfani da wuka mara kaifin da ka ba shi wahala. Ko dabbobi ne da ka yanka da yawa, ba a son ka ajiye dabbar na gani kana yanka wani. Saboda musulunci addini ne na tausayi, addini ne na jinƙai, ba addini ba ne na cutarwa, ba addini ba ne na zalunci, a addini ne na adalci. Sai sa mu duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka da wanda ba musulmi ba, amma manzon Allah bai taɓa cutar da su ba. Ya zauna a garin Madina da wanda ba musulmi ba, manzon Allah bai taɓa cutar da su ba. Sai dai su ɗin ne ma suka cuci manzon Allah, manzon Allah kuma ya haƙuri. Da saboda shi annabi rahama ne, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Don haka irin wannan ɗabi'u na manzon Allah ke so a matsayinka na musulmi, ka yi iya bakin ƙoƙarinka wajen kwaikwayon manzon Allah. Ba za ka yi 100% ba. Tashabbahu in lam takunu misluhum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ba za ka yi 100% ko irin na sayyidina Abubakar ba, ko irin na Sayyidina Umar, ko irin na sahabban manzon Allah ba za ka iya yi ba, amma ka yi kamanceceniya da mutanen kirki. Kamanceceniya da mutanen kirki na sa mutum ya zama mutumin kirki. Abin da yau da damar mu muka rasa. In ka duba a environment din musulmi a yau, kai ka ce ina musulunci, ina musulmi suke a yau? ‘Ya'yan musulmi ba biyayya ma iyayensu. Daga ga kowa a cikinmu ne yana haƙura da ‘ya'yansa ne. Aka ce yaran yau sai haƙuri. A cikinmu ne ba ke samun wannan. A cikinmu ne za ka ga baba ya je kasuwa ya dawo da kaya, amma ɗansa ya ga ya ce ga wal dagus barin ɓuya kar ya gani, wai ga tsohon da bai da amfani. A cikinmu ne ba ake samun mutum da ya sa riga mai kyau, ya kashe kuɗi mai yawa a cikinsa, amma babansa kuma bai da kaya mai kyau. Babansa rigan daban, wandon daban, ko kuma rigan daban, wandon daban, kala yayi ɓaci yayi yawa. A cikinmu ne ba al'umma musulmi ake samun wannan. A cikinmu ne a yau ake samun, a cikinmu ne al'umma musulmi ake samun a yau mutum da ya ƙi ya kawo babansa gidan shi. Saboda me? Saboda shi bai son ma a ce baban shi ne. Wai saboda ya kai wani matsayi na kuɗi ko ya kai wani matsayi na mulki. Yaushe da a ce al'umma musulmi za su ɗaukaka a lokacin da suka tsinci kansu a haka? Amma mu duba mu ga abokan zaman mu, da ka ga da yawansu In mahaifansu suna ƙauye ne, za su, in su suna birni ne, za su kawo su gidan su zauna da su kuma suna mutunta su. Amma mu duk irin wannan yayi karanci a cikinmu. Kowa yana haƙuri da ɗansa ne, sai ‘yan kaɗan daga cikin al'umma. Za ka ce ma ɗanka ya yi, ya ƙi. Da dama da ga haka. Kowa yana fama da irin wannan, sai daga ce muna haƙuri da 'ya'yan yau a misali ba ga mu ba 'ya'ya. Misali ɗana ga sana'an da na sashi, ga sana'an da ya zaɓa ma kanshi. Bayan da kun ba a yi sana'an ba yaƙi. Ka gani wannan abun ya bi kowane gidan musulmi a yau wallahi sai dai ɗan ɗaya. Don haka a matsayinka na matashi in baka yi biyayya wa mahaifinka ba, baka ji abin da mahaifinka ya ce ba, to kai ma da ka ayu babanka ya yi biyayya wa baban shi, shi ya samu wannan matsala a gurinka, shi sun rabu da baban shi lafiya, ya yi biyayya wa baban shi, amma kai yanzu zamani ya sa baka yi biyayya wa babanka ba, to jira ɗanka abin da zai maka. Jira ɗanka abin da zai maka, kama tudinu tudan, kamar yadda kai haka da a yi maka. In babanka ya faɗa maka magana ka ƙi ka ji, to ka rubuta ka ajiye, ‘'ya'yanka ba ma ƙin jin magana ba sai sun mare ka. Don haka mu iya bakin ƙoƙari a matsayinka na musulmi, duk irin wa'innan ɗabi'un da manzon Allah ya karantar mai kyau, kai iya bakin ƙoƙari kaga kana bi. Ba ma iyayenka ba, maƙwabtanka, ku rabu da su lafiya, ƙannen iyayenka a rabu da su lafiya, ‘yan uwan babanka da kowa a ce dai alhamdulillah wanda ka mutumin kirki ne. Haka ake buƙata, kana ganin musulmi aka ce wannan musulmi ne na gari. Allah ya samu dace. Na mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'mina ƴan uwan juna ne, masu imani ƴan uwan juna ne, kaman ka ce ne mutum uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To haka mumini da ɗan uwansa mumini, ko da ba yaransa ba ne, addini ya haɗa su ƴan uwan juna ne. Mu duba mu ga sabon manzon Allah ne ba da a je yaƙi, wannan sahabi ga yana buƙatar ruwa, a ɗauko ruwa a bashi, bare shabe ce ina ganin na kusa da ni yana ya fi buƙata a bashi, shi ma na kusa ya ce ina ganin na kusa da ni ya fi buƙata, har ruwan ya zago ya dawo kansa. Mu duba mu ga irin soyayya da sabon manzon Allah suke gwada ma ƴan uwansu. Akuya aka yanka a gidan Sayyidina Abubakar, sai da naman akuyan nan da ya ba ma Sayyidina Umar, sai da naman akuyan nan ya sake dawowa ya dawo gidan Sayyidina Abubakar, domin shi wanda aka bashi na ƙarshen a tunaninsa ba a gidan Sayyidina Abubakar ba ne, ya kai ma Sayyidina Abubakar, sai da saura ya dawo ma Sayyidina Abubakar, saboda son da suke ma junansu. Da wannan ne fa Allah ya yarda da su. Amma mu duba mu ga yau, ɗauki hoton ƙasar nan a yau ka gani, in kana da wanda yake ƙin nashi, wanda zai walakanta nashi, wallahi sai mu. Sai mu. Mafiya yawa sai mu. Akan abin da bai taka kara kara ba ka cutar da ɗan uwanka musulmi, akan abin da bai taka kara kara ba ka walakanta da ɗan uwanka musulmi, ka zubar masa da mutunci akan abin da bai taka kara kara ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a karantarwa addinin musulunci. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, suna masu daga kai wa kafirai amma suna masu sunkuyar da kai ma ƴan uwansu mu'minai. Inda matsala dai hada su da ɗan uwansu mai imani, to za su yi haƙuri, za su bi komai a hankali, ba tashi hankali, ba komai. Amma in wani kafiri ya tsokale ma wani ɗan uwansu ido, to za su tsokale ma wannan kafirin idanu. Allah ce a'izzatin alal mu'minin azillatin alal kafirin. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce Muhammadur Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ce walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari, wanda suke tare da manzon Allah sai na tsaya mace Allah tabbata gare shi, in kafire sun yi ma ƴan uwansu ba daɗi, to masu tsanani ne mu innan kafiran. Sabanin mu a yau, mu duba mu ga abubuwan da aka ta kanya na cutar da musulmi a arewacin Najeriya mu, a garuruwan musulmi. Musulmin yana da daman da zai ɗauki mataki akan waɗanda suka yi mayaƙi, amma in su ne aka taɓa mutum ɗaya, to.
Yanzu za ka ga duniya dai amsa gaba ɗaya. Mu duba mu ga abin da aka yi ma sojan nan. Retire Major General ɗan Yoben nan. Haka aka kama shi. Ko? Ko kun manta? Haka aka kama shi dai tafi garinsu da dai wuce ta Plateau State a cikin Jos. Aka kama shi. Aka kashe shi. Aka sa gawansa a rijiya, motansa a wani ruwa. Aka je aka samo gawansa da motansa. Aka kama wa'inda suka yi din, sun amince su suka yi. Ka sake jin labari? Ka sake jin labari? Babu labari. Koma baya. Kaga abin da ya faru a rikicin Yelwan Shendam. Akwai garuruwan da na musulmi ne, har yanzu musulmi bai isa ya sa kafansa a ciki ba. Ko da ba na musulmi ba ne, ka ce kai tsaye, musulmai suna nan da yawa, akwai garuruwan da yanzu ba wani musulmin. Saboda mu lalacewa mu yayi yawa. In ka ce da kai magana yanzu, wannan maganar da nake faɗin, wanda ya ce kun gansu marasa zaman lafiya, dan uwanka musulmi ne ba, wai ya faɗi abin da ya dame ka ma, shi mara zaman lafiya ne. Eh, dan uwanka musulmi ba. Yanzu wallahi kar ka fitar da tsammanin akwai wanda ya ce kun ji su ko ƴan rashin zaman lafiya. Eh, abin da ya riga da ya wuce suna faɗi. Shi musulmin ne ba. Shi musulmin ne zai faɗi wannan magana, shi musulmin. Eh, shi musulmin. Amma duk da haka ba irin kalan cutar wanda ba. Kun manta a 85 ko 86 ne rikicin Zangon Kataf? Kun manta? Kun manta? Wanda sun san lokacin, ai akwai kills video manda aka rinka sawa, sai da aka sa matan musulmi suka yi rawa ma kafirai bayan an kashe musulman. Kun manta? Ba a sanadin fitowar Brothers ba kenan. An kama waɗanda suke red handed, red handed an kama su, su suka yi wannan abin. Amma yanzu akwai ɗaya ma daga cikin sarki ne. Ko kun manta? Sarki ne, musulmi ne a zamanin sa, ya ce ya yafe mushi. An kama shi kuma ya kakkashe mutane, kuma ya furta, kuma an gani, an ɗauki bidiyo, an yi komai, an ce an yafe mushi. In su ne haka zai faru? In su ne haka ba zai faru ba. Su ne fa Allah ya ce atahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Manzon Allah yayi gaskiya. Manzon Allah sai ya ce satada'a alaikum al-umamu. Al'ummomi za su taru muku da yawa. Jama'an duniya za su taru muku da yawa. Kamar yadda manyan wata suke taruwa ma ƙwaryan abinci, ba kowa dai ya yadda ya ga dama ba. Kowa shi damuwansa ya ɗiba ya ci ko? Ba damuwansa ya asalin ƙwaryar take ba ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda manyan wata suke taruwa kan ƙwaryan abinci, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba mu da yawa ne a wannan lokacin? Manzon Allah ya ce, bal antum kasirun. Kuna da yawa, bal annakum gusa ka gusa isail. Manzon Allah ya ce, yawan ku kamar shara ne akan ruwa. Kaga duk yawan shara ruwa zuwa dai wuce da shi ko? Sai manzon Allah ce, da a cire muku, da a cire ƙwarjininku a cikin zukatan maƙiyanku, sai a sa muku alwahanu. Sai sahabban manzon Allah suka ce, me alwahanu ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce, hubbu duniya wa karahiyatul maut. San duniya da kin mutuwa. San duniya da kin mutuwa. Kowa shi damuwansa in ya sa aljihunsa, shikenan, dan uwansa ya ga dama ya mutu. Kowa shi damuwansa ya ji daɗinsa a duniya. Damuwan da ya samu ɗan uwansa shi ba damuwansa ba ne. To idan al'umma suka tsinci kansu akan haka, Allah subhanahu wataala zai buga musu kaskanci. A wani hadisin manzo Allah ce, iza tabaya'tum bil ina, in kuka koma kasuwanci na riba, wa akhastum bi aznabil baqar, kuka koma damuwanku kiwo, warajin bizar, kowa ya koma damuwansa noma, wa taraktumul jihad fi sabilillahi, kuka bar taimakon addini don Allah, da dukiya ne, da ƙarfi ne, da duk abin da ya sauka. Manzon Allah ya ce, sallallahu alaikum zullan, Allah zai ɗora muku ƙasƙanci. Allah zai ɗora muku ƙasƙanci. Manzon Allah ce, la yanzi'uhu ankum, Allah ba zai cire muku ƙasƙancin ba, Hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma taimakon addini, sai kun komo kan addini. Kuma halin da muka shiga ciki kenan a yau, halin da muka shiga ciki kenan a yau shine maganar gaskiya. Musulmi baya son dan uwansa musulmi. Musulmi yana Allah Allah wani abu kawai ya bar da dan uwansa. In ƙungiyarsu ba ɗaya ba ne, to ko abin bai tabbatu ba zai ci kan manna masa maganganun, ce ba gashi ba, ai da mun faɗa muku ba gashi ba. Ko ƙungiya bai haɗa ku ba, ai musulunci ya haɗa ku. Ai dai samu sassauci a gurinka a matsayinsa na musulmi, zai samu kara a gurinka a matsayinsa na musulmi, ko da ƙungiyanku ba ɗaya ba ne. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wataala ce ruhama'un bainahum, su wanda suke tare da manzon Allah masu tausaya ma junansu ne, akwai tausayi a tsakaninsu. Sahabin manzon Allah ne Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakrin, ya ce da a tashi a masallaci da a yi sallan isha'i, amma tun gari ya waye har zuwa sallar isha ban ci komai ba, in ji Abu Huraira. Ya ce kuma ban san yadda zan samu abinci ba, sai in tara ɗan uwana mutumin Madina, sai in ce ina da tambaya da Allah, ko ka fahimci kaza? Ba wai Abu Hurairah bai fahimta ba ne, a'a, saboda ya san sahabin manzon Allah da tausayi, sahabin manzon Allah suna tausayi. Sai ya ta jansa da tambaya, ce to ka zo mu je gida mana. In sun je gida sai ya kawo musu abinci sai su ci. Ya ce da yawa ba tambaya ba ne, a'a, saboda ban ci abinci ba ne. Amma su sahabban manzon Allah suna da wannan tausayi din. Mu ne a yau in ka je kai sallama da mutane sai kowa masa ina cin abinci, bari in ƙara sa fito, saboda shi zumbuli na sarkin marowata. Shi ba da ya fito da abincinsa a ci ba, a'a, shi ya ce masa bari ya gama cin abincin ya zo. Yanzu zaga garuruwanmu na musulunci a shekara 30 da ya wuce baya, da ka ga me in ka je akwai majalisa na dattijai, akwai majalisa na matasa matasa, kowa zai kawo abincinsa a zo a ci, ga almajirai suna nan a gefe. In an gama ƙwarya ɗaya ce ɗan malam bismillah, in an gama ƙwarya ɗaya ce ɗan malam bismillah. A lokacin da suke taimaka ma junansu, wa'innan bala'o'in da yake faruwa da mu bai faru da mu ba. A yanzu kuma da ba mu taimaka ma junanmu, gashi bala'in ya mana yawa. Daman manzon Allah ya mace Allah tabbata gare shi ce ku guji rowa, domin rowa shi ya halakar da wanda suka gabace ku, sai ya sanya su ma suka ɗauki takobi suka rinka halaka junansu. Yau gashi abin da yake faruwa da al'ummar musulmi a yau, ko ba abin da ya ja mana sai rowa. Kaga mutum ne babban ma'aikaci, appointment na aiki zai zo masa mutane 10, amma ka dai sayar. Yana da daman da zai taimaka ma ƴan uwansa, ya ƙi taimako. Yana da daman da zai taimaka ma ƴan uwansa a kowane ɓangare ne, ya ƙi taimako. Amma ga abokan zaman mu, ka je ka ga yadda suke nema mana su, je ka ga yadda suke nema mana su, sai kaga ba fitina a tsakaninsu. Mu kuma da muka ƙi mu taimaka ma namu, sai fitina ya shiga tsakaninmu. In ka ƙi ka taimaka ma ɗan makwabcinka, ɗan makwabcinka ya lalace, to tukunyan gidanka sai dai ka kule a ɗaki, mashin ɗinka sai dai ka sata a ɗaki, baka isa ka yi dare ba ka fito. Saboda me? Mun ki mu taimaka ma namu, mun ki mu damu da damuwar namu. A yau idan ka zaga jangul jangul ɗin wajen shaye-shayen nan, su waye da ka gani mafiya yawa? 95% mu ne, 95% mu ne. Wani ya gama secondary school ba aiki, an ce sai ya kawo 500,000 ya samu aiki, sai ka ce aikin aljanna. 500,000 ya samu aiki, ya ba da 500,000 ya samu aiki. Kana tsammanin ya samu aikin ba zai yi kura gudanar da bakin ki ba? Wallahi wani ya ce mu akwai appointment ɗin da ana sayarwa miliyan 1. Appointment miliyan 1, albashi nawa da ya ɗauka? Kuma mafiya yau a cikinmu ne haka yake faruwa, a cikinmu ne ba haka yake faruwan ba. To jami'in tsaro an karɓi kuɗinsa an sama masa aiki, ya ci bashin naira 500,000 an sama masa aiki, albashinsa ba zai iya ciyar da iyalansa ya rara ba. Kana tsammanin ba baki ba ma wallahi sai ya ci, ba hanci ba sai ya ci har da baki. A wannan shine maganar gaskiya, an faɗa ma kanmu gaskiya. In ma ya maka zafi haka ne, in ma ya maka zafi haka ne. Amma ba yanda za a bayar da hanyar naira 500,000, ka sa in ari naira 500,000 sai appointment ɗin aiki, albashi na bai wuce naira 150,000 ba a wata, yaya zan yi in biya 500,000 ɗin? To haka mu ci tsoron Allah, kowa ya sani.
Zai haɗu da Allah, Allah zai ajiye shi kuma ya tambaye shi. Sai hadisi na farko a cikin babin, wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Anas, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsaminci Allah tabbata gare shi ya ce, la tabagadu, kar ku ki junanku. A matsayinsa na mai imani, a matsayinka na mai imani, kar ka ki shi. In wani laifi ne yake aikata, yi masa nasiha, ka taimaka masa da addu'a. Lokacin da yake aikata laifin, ka ji baka son sa. Lokacin da ba aikata laifin, ka ji kana son sa a matsayinsa na musulmi. Sai manzo Allah ce, wala tahasadu, sannan kar ku rinka hasara ma junanku. Ka gan shi da wani ni'ima, ka ce masha Allah, ka taya shi munna har zuciya. Ka ji za ka iya bakin ƙoƙarin ka, in wani ya nemi ya halaka masa wannan ni'iman, da ka yi ƙoƙari ka hana, ba kai ka cutar da shi ba. Ba ya zo ya wuce da mota ce, baka da labarin wanda ya sa mota da ce ba sabon ba, saboda hasadan ya gagara ɓoyewa, ya fito da ita a fili. Sai manzo Allah ya ce, wala tadabaru, kar ku ringa juya ma junanku baya. Sai manzo Allah ya ce, wala taqaqu, kar ku rinka yanke alaƙar tsakanin junanku. Wa kunu ibadallahi ikhwana, bayin Allah su kasance ƴan uwanku. Manzo Allah ya ce, wala hilu lil muslimin, bai halasta ba ga musulmi an yahjura akahu, ya kaurace ma dan uwansa musulmi, fauqa salasin, sama da kwana 3, ya haɗu da shi baya magana da shi, wai saboda wani saɓani. In ya masa sallama ba dai amsa ba. Akwai wani rigiman da na gani aboci da wani, ko sahu ne suka zo da su haɗa sahu, sai ɗayan ya ja, ko an ba da sallah ne maza kusa da shi, sai yanke sallah ya koma wani ɓangare daban, saboda tsabaragen kiyayya. Ba yanda ba ya sa sanda zai ce sai dai su haɗu a gaban Allah. A cikin musulmi ake samun haka ba. Me ya tsare maka da zaka damu da shi har ka ƙi shi a matsayinsa na musulmi? Bayi da wannan alfarman a gurinka na musulmi ka yi magana da shi. Bayi da wannan alfarman da zaka sadar da abin da ya kamata ka sadar zuwa gare shi na alkhairi. Bayi da wannan alfarman a matsayinka na musulmi, a matsayinsa na musulmi. Sharri in da ya same shi, kai ƙoƙari ka tunkuɗa sharrin. Bayi da wannan alfarman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baya halasta ga musulmi ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana 3. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun hada kan ingancin wannan hadisi. Sai hadisi na biyu a cikin babi din shine hadisi na 1568. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abu Huraira, Allah shi kara masa ya dace, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, tubtahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe kofofin aljanna a kowane ranar Litinin da ranar Alhamis. Wa yaghfiru li kulli abdillahi shirku billahi shay'an. Allah yana gafarta wa dukkan bawansa wanda baya hada Allah da kowa. Sai manzo Allah ce, illa rajulan kana bainahu wa bain ahi shana'a, sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai wani matsala, su ba su daga cikin wanda da a gafarta musu. Sai manzo Allah ce, fa yuqal, sai a ce, unziru hadaini ata yusliha. Allah ce mala'iku, ku dakata, ku dan saurara ma wa'innan har sai sun daidaita tsakaninsu. In ka san ba ku magana da wani, to ka yi ƙoƙari ku kama magana. In ka san kuna da damuwa da wani, ka yi ƙoƙari ku warware matsala. Wannan shine ukhuwa islamiyya. Kar ka mutu baka magana da wani. Manzo Allah ce sama da kwana 3. A wani hadisin manzon Allah ce inda za su mutu duk ƴan wuta ne, mafi alkhairi shine wanda ya fara ma ɗayan magana. Ka duba ka ga waye kake da damuwa da shi, warware damuwan. A matsayinsa na ɗan uwanka musulmi, to ba abin ku tsaya kuna rikici ba ne. In ya ce a'a, ka ce a'a, to bar masa, bar masa.
In ya ce shi ba zai yi da kai ba, kai in ka samu alkhairi yi masa. Manzo Allah ce ka ba mu wanda ya ce ba zai baka ba. Wannan ba shine musulunci, shine musulunci na gaskiya, shine musuluncin da sahabban manzon Allah suka yi a zamanin manzon Allah, shine tabi'ai suka yi, shine wanda suka biyo bayan su har zuwa zamanin su Imam Malik. Sai sa Imam Malik ce walan yusla ahiri hazihi al-umma, wannan al'umma ba za su gyaru ba illa bima salah awwaluha, sai sun bi abin da ya gyara na farkon su. Sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce unzuru hadani hatta yusliha, ku saurara mu sai sun gyara mu'amala tsakaninsu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Fi riwayatin law, a wani riwaya na Imam Muslim, turadu a amal, manzo Allah ce akan bijiro da ayyukan bayi fi kulli yawmil khamis wa ithnain, a kowane ranar Alhamis da ranar Litinin. Wa zakarnahu, sai ya faɗi kwatankwacin ƙarin da ya zo a wancan hadisi ɗin. Shi ne hadisi na ƙarshe a cikin babin go? Na'am, sai babi na 270, babu tahrimul hasad. Babin da zai karanta da mu haramcin yin hasada. Haramun ne hasada. Me hasada da Hausa? Ƙyashi? Me ƙyashi? Ƙyashi ba shi ba ne ka ƙi mutum? Yawwa, Allah ya ba ma wani ni'ima, kai ka ji wannan ni'iman ba ka so kuma kana son ya lalace. Eh, in mota ne ya sayi mota, ka ji kai wannan mota din ba ka so ma, gwanda ma ta kama da wuta. In mota ne ya siya, ka ji yana cikin tafiya ma giyabo zai lalace. Kamar yadda wani malami yake bayani, wai wani da tsabarakin hasaransa, wai sun je Makka ne, makwabci da makwabci ne. Suka yi makwabci, sai makwabci yake cewa, yake roƙon Allah a cikin Ka'aba. Roƙon Allah sai fito fili yake cewa, ya Allah ka bani mota. Sai ɗaya ya ce, ya Allah keke na ka bashi. Wala keke na ka bashi. Eh, na to ba ya rage mushi ba. Eh, wallahi zuwa nan da ne ganka da sabon kaya, haushi yake ji, haushi yake ji, ba zai ma iya riƙe haushin ba a cikin zuciyarsa ba. Da ce ka dube shi ba sabon ba. To Allah ya bashi. Hasaranka ba abin da zai kara mushi, ba abin da zai rage mushi, ba abin da zai kara mushi, sai abin da Allah ya kara mushi ko abin da Allah ya rage mushi. Sai sa manzon Allah ya gwada ma dan babban sa Abdullahi dan Abbas, ya dora shi a bayan jaki. A cikin wasiyan da yake masa, bayan ya ce masa in da ka nemi taimako, nemi taimakon Allah, in da ka nemi kaza, in da ka nemi kaza, sai ya ce masa inda mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗu don su cutar da kai, ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. In da su haɗu don su amfanar da kai, ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. Sai manzon Allah ya ce alƙalamin da aka sa ya rubuta, ya rubuta, takardar ya bushe. To asaranka na me? Ka sake zuciyanka ma kar bibi ɗinka ya tashi. Eh, Allah ya sa mu dace. Mala ya ce huwa tamanni zawalin ni'mati an sahibiha. Hasada shine mutum yayi burin Allah ya ba mu ni'ima ya kasance ni'iman babu. Sawa'un kana ni'matu din aw duniya, ni'ima ne na addini ko ni'ima ne na duniya. Ka ji ga wani Allah ya ba shi ni'ima na karatun addini, ka ce bai san nahu ba. Eh, wannan abun bai ya kewaye social media ma, da ka ga wani hasada ma ba wai ya tsaya kama ne a dai editing din karatun ka ne, sai ya sa wani maganganu na daban. E, ko kuma a ji ga muryanka amma kana yin maganganu ba daidai ba, wai saboda ya gwada ma al'umma kai ɗin nan mara ilimi ne. Kaga wannan hasada din fa a fili ne, hasada din a fili ne. Mutum ne ya bar alkhairi 100 sai ya kuskure 10.
Dan Allah ya kamata a faɗi kuskuren? To wani zai faɗi alkhairi dubbai, amma ya kuskure ɗaya zaka ji an yaɗa, ka ji a yanke a sa a TikTok, ce ba gashi ba, ba ga irin malaman ba, ba ga su suna da ilimin ba, ba gashi ba shi, amma duk wancan alkhairin kuma an rufe shi. Wannan duka hasala ne, Allah shi kare mu. Ko Allah ya masa wani ni'ima na duniya. Kai kana gashi course mate ɗinka da classmate ɗinka ne, ko koma menene, kana da digiri yana da digiri, kun fara aiki tare, amma shi Allah ya ɗaga shi zuwa babban mukami. To wani ba hasada wannan ba ma, a'a, appointment ɗin wani, kai ba ma appointment ba, promotion ne wani ne zai rufe, zai rufe. Kuma wannan fa yana faruwa ne a cikin al'umma a yau, a cikin al'umma a yau, a cikin al'umman mu. Mala ce qala Allah ta'ala, Allah madauke ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Shin Yahudawa suna hasara ne masahaban manzon Allah akan abin da Allah ya ba wa manzon, akan abin da Allah ya ba wa sahabban manzon Allah na falala? Me falalan? Allah ya ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suna gadaran suna da ilimi a matsayin su na Yahudawa. To yanzu Allah ya aiko da kuma wanda ya fi su ilimi kuma a cikin Laraba wanda mafiya su ma ba su iya rubutu da karatu ba. Kaga siyasaran Yahudawa ya tashi. A lokacin da kafin Allah ya aiko manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam suna gori ma Larabawa, suna cewa muna jiran annabin da zai zo a ƙarshen ne, mun samu labarinsa a cikin littafin mu, zai zo ne a garin da ya fi kowa yawan dabinai. Sai yasa suka zo ma suka zauna a garin Madina. Suna ce suna ma gori ma mu mushrikan Larabawa cewa in ya zo in ba ku bi shi ba da mu haɗu mu yaƙe ku. Amma da manzon Allah ya zo ba a cikinsu ba, sai hasada. Hasadan bai tsaya ga mummunan magana ba, hasadan ya kai ma a sama manzon Allah guba a cikin abinci. Yahudawa kenan. Allah ya ce kuna hasada ne masaban manzon Allah, kuna hasada ne wa mutanen nan don Allah ya ba su daga cikin falalansa. Allah ya ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine khatimun nabiyina, a cikin manzanni gaba ɗaya ba wanda ya kai shi, alhali kuma a cikin su gaba ɗaya akwai annabawa da yawa. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin, wannan wa kaza wa kaza wa kaza. Allah subhanahu wataala ya ba da manzon Allah wanda ba a taɓa yin wani manzo ko annabi kamar sa ba, kuma shine annabin ƙarshe, kuma a cikin wa'inda ba a taɓa aiko musu da wani manzo ba. To sai hasadan kuma Yahuda ya tashi, sai hasadan Yahuda ya tashi. Mala ya ce wa fi hadisi Anas, a cikin akwai hadisin Anas asabi wanda ya gabata fil babi qabla, a babin da ya gabata. Hadisi na farko shine da gurin Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, yace annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce iyyakum wal hasad, ina jan hankalinku ku nisanci hasada. Fa innal hasada ya'kulu al hasanat, hasada yana cin kyawawan ayyuka. Kayi sallah, kayi azumi, to yanzu kana hasada sai ya cinye wannan kyawawan ayyukan. Sai ka wayi gari ba azumin babu sallan, hasadan da kake yi ma wani da wani ya cinye shi. Sai manzon Allah ya ce kama ta'kulun narul hadab, kaman yanda wuta yake cin kirare, wuta yake cin kirare. Haka da aka wayi gari aikinka da kai mai kyau babu shi, saboda kai ka zama mai hasada. Au qala, ko kuma manzo Allah wani hadisi ya ce hashab, kaman yanda wuta yake cin itace, haka hasada yake cin me kyawawan ayyuka. Haka mu nisanci hasada. Wannan littafi na Riyadus Salihin fa, Imamun Nawawi yayi littafi ne domin a matsayinka na musulmi ya gyara maka gangan jikinka da zuciyanka. Ka ji zuciyanka ya sake game da yan wanka musulmi, ba wani hasada. Ka ji gangan jikinka kuma yana bauta ma Allah yanda Allah yake so a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa za ku ga da mu karanta babin kaza, mu karanta babin kaza, a karanta babin kaza, wai a matsayinka na musulmi a gyara maka zuciyanka, a gyara maka gangan jikinka, ana ganin ka da ce wannan musulmi ne original ba fake ba. Wannan shi da bakaratun Amfanin karatu Riyadus Salihin da muke yi. Amma za ka ji wani yanzu duk ya ji wa'annan hadisai din, yana tashi kuma yana ganin wani abokinsa ya samu mota, to yanzu ba sai fara kwakule kwakule, albashinsa nawa ne, mai ruwanka? A ina ya samu, mai ruwanka? Allah shiga fatawa babban malaminmu Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wani wai yana tafiya, wai me sana'an malam ne? Sai malam ya ce, ka ce masa fashi nake, ɗauko bindigarsa gobe mu tafi. To me ruwanka da sana'ansa? Ka bari in an kama shi ɓarawo sai ka ce da mun bayi da sana'a. Amma da ga a daidai kuma ba ana irin wani bincike, sai ga wai me sana'an wani ne kan yau ya sa sabon kaya, gobe ya sake sabon mashin, gobe ya kaza, me ruwanka? Kai an ɗora ka ka binciki sana'ansa ne? Kai an ɗora ka ka binciki aikinsa ne? Allah bai ce wala tajassasu, kar ku ringa binciken sharri wa mutane. A'a, ka ringa binciken alkhairi wa mutane. Ka gan shi da sabon mashin, ka ji Allah ne ya bashi yayi sana'a, sai abin da ya bayyana maka kuma. Kuma in ya bayyana maka sabanin haka, ka bi bakin ka da kai ba za ka yi masa wa'azi ba. Kar kuma ka rinka cin namansa. Ce kun ga wannan nan, ai ya samu kuɗin nan fa a crypto ne, ai ya samu kuɗin nan a mining ne, ai ya samu kuɗin kaza. Mai ruwanka? Mai ruwanka? A kai dai ya kasance tsakaninka da yan uwanka musulmi alkhairi. Manzo Allah ce zannu bil mu'minina khaira. Ku rinka zaton alkhairi wa mutane. Kar ka gan shi da sabon mota ka ce ina ya samu mota. Mai ruwanka? Mai ruwanka? Kar ka gan shi da sabon mashin ka ce ina ya samu. Mai ruwanka? Kar ya gina gida, albashinsa ya kai gina gida. Mai ruwanka? Mai ruwanka? Wa ya sa ka zama kana binciken halin mutane? Ko Allah ne ya aiko ka kai aikin ka rinka binciken halin mutane da ayyukan mutane? In ba haka ba, kame bakinka. Zanubil mu'minina khaira, ka rinka zaton alkhairi wa mutane. Ba a buƙata a ga mumini yana mummunan zato ma ƴan uwansa musulmai. Allah shi kare mu. Rawahu Abu Daud. Abu Daud ne ya rawaito wannan hadisi. A wani ayan Allah subhanahu wataala a cikin suratul Nisa Allah ce walaqad atayna ala Ibrahim alkitab. In hasada suke ji, ai mun ba ma iyalan gidan Annabi Ibrahim littafi, annabci da manzanci. Ga Annabi Yaqub ko ga Annabi Ishaq ko baba annabi manzo, ɗa annabi, jika annabi, tattaɓa kunne annabi. Haka Allah ya ga dama. Eh, haka Allah kuma za ka iya samu a zamani ma ka ga wani uba yana da dukiya, ‘ya'ya suna da dukiya, jikoki suna da dukiya. Haka Allah ga dama. Wani za ga uban talauci, ‘ya'yan talauci, jikokin talauci. Haka Allah ya ga dama. Baka isa kuma ka kai karan Allah ba, baka isa kuma ka ce a maka ba, don Allah ne mai yi ko ba a tirsasa shi. Don haka in ka ga wani da abu, kar ka ya sarrafa wani al'amarin kamar Allah, sai zuciyanka ya huta. Eh, sai zuciyanka ya huta ka ji daɗi. Amma ka ce kana ganin wani da abu da ka yi masa hasara, kana ganin wani da abu da ka yi masa hasara, to in ba wani iko Allah ba sai ka shiga wani mummunan hali. Allah shi kare mu. Shi da ƙarshen hadisi ko? Insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu lalansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzina bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi khairin fakiru ya rabbal alamin ya jabbaru ya qaru ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.